Jama'a masu kallon mu, barkan ku da sake kasance tare da mu a wannan ɓangare, wato na tattauna da fashin baki, ɓangare na musamman da ke cikin shirin namu na Barka da Safiya, wanda a yau ma ni Aminu Dashiru zan jagoranci gabatar da wannan ɓangare, inda kuma maudu'in namu ne yau za mu tattauna ne akan wato abubuwan da zai je ya dawo sakamakon kammala zaɓen fidda gwani na jam'iyyar APC, musamman ganin yadda wasu ke cece kuce suna ganin akwai ƙalubale wanda ya kamata a ce ta kanta jam'iyyar ta mai da hankali yadda za ta tsara wato 'yan takarar shugaban ƙasar da kuma ɗaukar mataimaki wanda zai jagoranci wannan tafiya, da kuma irin yanayin abubuwa da dama da suka faru tun ma kama zaɓen fidda gwanin da kuma lokacin ma yanzu da bayan taron. To da a mana fashin baki da kuma ƙarin haske akan wannan zaɓen fidda gwanin da aka riga aka kammala yau, ya sa magayyaci wato Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafidan Gurku, wanda shine shugaban ƙungiyar da ke kula da ci gaban yankin Mararraba da ke cikin jihar Nasarawa, kuma wanda jigo ne a ita kanta jam'iyyar ta APC mai mulki. To Alhaji Aliyu Turaki, barka da kasance da mu a nan ɓangare.
To alhamdulillah, Alhaji Aminu.
To Turaki, da muka ɗauki abubuwan da suka faru, kusan za mu ci har yanzu abubuwan da ke ta faman yawo ke kai kawo a cikin ƙasa dai batun yadda aka kammala zaɓen fidda gwani ne na jam'iyyar ku ta APC. Yanzu kuma hankali ya mai da kusan abubuwa sun mai da hankali a yanzu haka akan yaya ita kanta jam'iyyar za ta fitar da wanda zai mata zai wa shi dan takarar shugaban ƙasar mataimaki, tunda an riga an zaɓi Bola Ahmed Tinubu a matsayin shine zai wa ita kanta jam'iyyar ta ku takara. Yanzu kusan ana so a ga shin wane ne ya kamata a ɗauko daga arewa wanda za a haɗa da Bola Tinubu? Shin za a ɗauki abin da ake kira da suna wato tiket na musulmi da musulmi, ko za a ɗauko wani wanda ba musulmi ba ne? Yawanci tunda kusan abubuwan da aka saba yi kenan a ƙasa, da ga cewa kowane ɓangare su ma an yi da su. To amma kamun kai ga hakan ma dai, shi kan wannan zaɓen fidda gwanin da aka riga aka yi, abubuwa da yawa sun taso. Wasu na ganin cewa an ta samun kai kawo tsakanin ɓangaren fadar shugaban ƙasa da kuma su kansu gwamnoni, har ma ta kai aka yi wannan zaɓe dai a ƙarshe dai shi Bola Ahmed Tinubu kai ga nasara. Ya hakan da ci irin turka-turkar da aka ta yi tun kanta ta ma kai ga nasarar gudanar da wannan zaɓe?
To alhamdulillah, jama'a assalamu alaikum, musamman mutanen ƙasa. Sunana dai Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafi da Gurku. Wato wannan musamman siyasa da ta gabata, wato ta ja hankalin 'yan ƙasa kusan da sauran ƙasashen duniya ma, musamman Afirka, domin a duk lokacin da aka ce shugaba ya ƙara mulki nashi, wato aka ce musamman shugaban ƙasa Muhammadu Buhari shugaba ne wanda aka sani, wato a cikin waɗanda za su iya mayar da gurbin shi, sai dai a ce a kwatanta bisa ga irin halaye nashi da ake kallo a wannan ƙasa da kuma wannan demokradiyya da muka samu kanmu. Musamman zaɓe na fidda gwani, idan ka diba dole mutane mahi yawa wasu ya ba su mamaki, wasu kuma su yi kallon abun cewa dama babu ban mamaki a ciki. Domin idan ka kallaci wanda ya samu nasara ɗin nan a zaɓen hidda gwani, mafi yawan al'umma tun kan da a zo haka sun riga sun bashi cewa wannan bawan Allah zai iya zama shugaban waton zaɓaɓɓen wanda jam'iyya take ake ganin zai iya cin wannan zaɓe.
Tun ma kama kai ga lokacin zaɓen kenan.
Tun kan da aka yi lokacin zaɓe.
To amma me yasa?
Dalili kuwa shine irin hidima da ya tsaya yana yi a jam'iyyance da kuma irin mutane waɗanda suke bin bayansa. Duk inda ka ji za ka ji ana Bola Tinubu, Bola Tinubu. So idan ka dubi 'yan takarar da suka yi jayayya da Bola Tinubu a wannan takara, wato duk kusan wasu mutane ne waɗanda kawar shi ya kafa su ma a cikin wannan tafiyar. So don haka idan dai har za a shiga zaɓe, so abu ne wanda ba zai zan da mamaki ba a ce ya samu wannan rinjaye a cikin nasara, musamman a cikin wannan zaɓe da ya faru. Don haka turka-turka kuma da aka dinga yi, kasan ita rayuwa kowane irin mutum yana da abin da yake so, yana da wanda bai so.
Musamman shugabanni da suka fito suka nuna ra'ayinsu, wannan abu ne na siyasa wanda ya saba faruwa. Yau ina tare da kai, gobe kuma idan na ga wasu halayenka da suka saba nawa, ina iya canja tunanina in ce ina son wani. So wannan ta faru a cikin irin wannan zaɓe, musamman mu abin da muke kallo a cikin shi, wanda shi ya kawo jayayyen nan, kuma wanda daga ƙarshe shi shugaban ƙasa ya ba 'yan ƙasa dama domin su tsaya su nuna irin wane ne ma suke so a cikin wannan tafiyar, domin ya na'am da shi kuma goya mai baya.
To misali, idan muka duba irin abubuwan da suka faru, mun san cewa kamin ta kanta wannan jam'iyya ta ku ta APC ta yi zaɓen fidda gwani, jam'iyyar PDP ta riga ta yi, kuma ita ce babbar jam'iyyar adawa. Kuma ita kanta ko a lokacin da ta yi din, an gane da kuɗi suka yi tasiri wannan zaɓe. Sai aka yi tunanin kila ba mamaki ku idan muka zo za ku yi canji, ba za ku yi kama abin da PDP ta yi ba. To amma yanzu ana ganin kuma kun kwatanta irin abubuwan da PDP suka riga suka yi. Zaka me zaka ce a nan?
Ai idan ka dibi delegate da aka tura, ni ina da abokai da dama waɗanda suka kasance delegate a wannan zaɓe na jam'iyyar APC.
Ta APC.
Amma wani ya dawo a gidansa yana gana wai ba an ce delegate na ana ba su wani kaso ba? An ce su to ai wannan jama'iyya ta mu jama'iyya ce wadda take neman cancanta. Babu inda za ka zo ka ce yau ka ga daga cikin 'yan takarar nan, musamman na jam'iyyar APC, wa ana sayan delegate ko ana ciniki akan delegate. A'a, jama'iyya ce wadda tun da dama tana da structure da mutanen da ya kamata su gane wane ne suke son su zaɓa. Ina ganin ya kawo muna tasiri.
Wai kana nufin ko jam'iyyar nan kuma ku yi a kuɗi ba su yi aiki ba kenan?
A kuɗi ba su yi aiki ba. Ai inda kuɗi sun yi aiki a wannan jama'iyya, akwai mutumin da kana kallon shi a cikin zaɓen, wasu su ma zero suka samu, kuma suna da kuɗi. Ai idan kuɗi ne kuma za su iya amfani da wannan kuɗin ko nawa ne su samu, ko da waɗansu waɗanda za su iya zaɓar su, waɗanda za su ce iya sun shiga zaɓe kuma sun yi tasiri. So don haka a wannan zaɓe da aka yi, ba inda za a zo a ce kuɗi ne suke iya kawo wannan shugaba da aka zaɓa a cikin wannan zaɓe. Shugaba ne wanda kawai da na gaya tun farko, mutum ne wanda ya yi ma APC hidima, kuma nan ba duk wanda ke APC ya san cewa wannan shugaba yana tare da mutane. Su don haka cewa yanzu na an zaɓe shi kawai kuɗi sun yi tasiri a cikin wannan zaɓen, muna da abokai waɗanda suka kasance darajar kuma ba su ga wannan kuɗi ba.
To misali, da muka ɗauki irin turka-turkar da aka dinga yi tsakanin fadar shugaban ƙasa da kuma gwamnoni akan shi shugaban ƙasan ya so a bashi dama domin ya zaɓi wanda zai gaje shi. Gwamnonin da tamkar ma sun hau kujerar naƙi ne. Sannan kuma da bayan da aka samu labari da ya fito daga ɓangaren shi shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu cewa ai ana son a yi in takara na masala, kuma shi Ahmad Lawal ake so a zaɓa, gwamnoni sun ƙi ba da goyon baya, suna cewa lallai dai mulkin nan ya koma kudu. Wanda yake wannan ta kai ana magana an yi taro da shi jigajigan jam'iyyar APC, tarurruka daban-daban daban, amma dai a ƙarshe kamar dai ba a samu jituwa ba, har sai ta kai aka bar kowa da kowa ma ka je aka yi wannan zaɓen. Me ka fahimta game da wannan turka?
To alhamdulillah, ni ina ganin kawo da wasu suke kallon cewa shugaban ƙasa ya nemi a bashi dama ya kawo ɗan takara, ina ganin ba haka wannan magana take ba.
A naka tunanin kenan ko?
Ina nawa tunani kuma a zahiri.
Sa haka ke tunani haka?
Abin da ya sa ni tunanin haka,
yawa sun fita cewa shugaban ƙasan ya so a bai wannan dama.
Ai gwamnonin nan dai, wato mutum ne shugaban ƙasan da muke da shi wanda ba a nan ƙasar ba, a ƙasashen duniya ma suna girmama magana ce. So kuma a yadda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake, a kowane irin mutum idan zai nemi alhorma ga shi zai samu. Ai a lokacin da ya nuna yana da musamman wato interest ga cewa a ba shi dama, ko kuma yana ganin cancantar shi shugaban jam'iyya, ina ganin ba wanda ya ko da jayayyar da aka yi, Amma da ya fito ya nuna haka, ai kawai shi Sanata Abdullahi Adamu a wannan lokacin ina ganin in zaɓe za a yi, shi ba zai iya samun wannan kujerar ba. Amma da shugaban ƙasa ya ga cancanta ta yi, kuma 'yan ƙasa suka ga, musamman 'yan jam'iyyar APC suka ga cewa abinda shugaban ƙasa ya yi magana a kan shi ya kamata a yi wani da wannan dama. Su don haka da shugaban ƙasa yana da niyyar sa baki a cikin wannan tafiyar na cewa akwai wani mutum da ke zuciyar shi, shi yake so, ina ganin kai ka sani shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da yana da irin waɗannan wata katsalandan na kai tsaye shiga harkokin da yake gani na jama'a, da ba a samu wato wannan jayayya ba. Don haka a nau tunane shugaban ƙasa ya zama da gwamnoni, wanda gwamnoni kuma suka nuna cewa suna tare da ra'ayin shugaban ƙasa na cewa wannan mulki lalle ya kamata a tsarin jam'iyyar APC wanda ta taho da shi, ya kamata mulkin nan a miƙa shi a wato Kudancin Najeriya.
kudancin Najeriya.
So kuma ina ganin a wannan matsayar da gwamnonin da shugaban ƙasa a kanta aka kai, amma cewa shugaban ƙasa ya nemi cewa a ba shi dama ya ba da wani mutum, ina ganin da ya tsaya a haka waton
Da dama da neman dama ya aiki kenan.
Da dama ta aiki, domin mutum ne wanda ake mutuntawa a cikin wannan ƙasa, kuma a jama'iyyance mutum ne wanda aka san bai cika sa bakin shi da irin wannan abu ba.
To kusan mutum da an riga an yi zaɓen dai, a ƙarshe shi a Bola Ahmed Tinubu ya kai ga nasara, kuma hatta su kansu 'yan takarar da aka fafata da su yawanci sun fi fito sun taya shi murna, sun nuna kuma a shirye suke su yi aiki da shi. Shi ma kuma fadar shugaban ƙasa ta fito ta ce lallai dama kusan dama da shi ne cancanta ya gaji Buhari, wato ya gaji shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Sannan kuma ya tabbatar cewa zai bayar duk wani haɗin kai domin a ga cewa an kai ga nasara a zaɓen 2023. Don babban ƙalubalen akan wanda zai yi mataimaki shine ake tawan turka-turka, wasu na ganin nan ne fa a nan gizo ke sakan. Kai ya kana ka fahimci abu, kai kallaci abu?
So ita wannan ƙasa, musamman wato addu'o'i na al'umma da suke a wannan ƙasa, kusan koyaushe shi yake ta da mu, kuma abinda mutane suke kallo kawar zai zan wahala ko zai zan wani taikatirka, sai ka ga ya zo ya wuce. Musamman zaɓen APC ɗinnan da aka yi, mutane ba a Najeriya ba, a duniya ma sun sa ido su ga ya za a yi.
Ana ganin kamar abin akwai wahala.
Yawa, ana ganin wata wahala tashi a wannan zaɓe, amma
ka ga ganin kila ko a nan lokacin ma jam'iyyar za ta dargaje.
So amma sai suka ga jama'iyyar mata ita a wannan lokacin ne ma ta ƙara haɗuwa. So don haka wato shawarar mu shine lalle APC akwai taka tsantsan da kuma lura, musamman wajen hitar da wato mataimaki a wannan jam'iyya, domin arewacin Najeriya musamman sun rungumi wannan jam'iyya ta APC da hannu biyu. So yana da kyau a sa ido kuma a magabata su kansu su diba su ga wato abubuwan da zai iya kama wannan jam'iyya nasara.
To kusan ko a yanzu a rahotanni da sun fara fitowa na cewa kamar shi dan takarar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya baiwa gwamnoni dama kamar su fito da wanda zai mishi mataimaki, wato su zauna su gwamnoni na jam'iyyar APC musamman na arewacin Najeriya akan su fito da wanda suke ganin shine zai mataimaki daga arewacin Najeriya. Idan hakan ta tabbata, kana ganin wani tsari ya kamata, idan hakan ne ya kamata su wannan gwamnoni su bi wajen zaɓo wanda suke ganin cewa shine ya fi cancanta din ya yi mataimakin da zai fito daga arewa?
To alhamdulillah, wannan idan dai kawai da ka faɗa sun samu wannan dama, wato muna masu kallon shugabanni ne na arewa, kuma shugabanni ne da suke ƙoƙarin su kama wannan ƙasa, musamman Najeriya, haɗin kai da kuma zama lafiya. So duk lokacin da aka ce an sa wasu jagorori da kuka yarda da su, musamman gwamnoni, aka ce su yi nazari akan abun wanda ya dace, to mu muna musu kyakkyawan tunanin cewa waɗannan gwamnoni Za su tsaya su yi abin da zai taimaki wannan ƙasa kuma ya taimaki wannan jam'iyya, musamman ta APC.
To kusan wasu na goyon bayan a yi wato tiket ɗin mai kasance na musulmi da musulmi ne, wasu kuma suna ganin yin hakan haɗari ne, inda da ba a saba yin shi ba, kuma idan an ce an yi shi haka zai zama wata jam'iyyar kusan ta zo da wani tsari na daban. Suna ganin gwanda a yi kamar yadda aka saba da wanda ke musulmi ne da wani ɓangare, a ɗauki kuma wani a wani ɓangare wanda ke ba musulmi ba, wato a gwamutsa wani kowanne a soma a kasance ana yi da su. Amma kai menene naka ra'ayi?
So ni ra'ayina a wannan tsari na musamman na mataimakin shugaban ƙasa, ƙasa ce wadda muka samu kanmu wato uwaye da kakanni, kuma ƙasa ce wadda muka samu kanmu tsakaninmu da wato abokan zamanmu muna hudda, akwai musulmi, akwai kiristan, akwai wanda ma bai da addini. Amma mafi yawa shugabannin da suka gabata wato shugabanni ne da ake haɗa abu biyu, ko dai ka samu mataimaki ya fito daga wato musulmai, ko ka samu shugaban ƙasa ya fito daga kiristan. So wannan tafiya domin neman ƙasa ta zauna lafiya kuma kowa ya san ana yi da shi, so abu ne wanda ya kamata su sa ido akan cewa kada a nuna wariya ko ta ƙabila ko ta addini. So don haka ni ina ba da shawara akan cewa duk lokacin da kuka samu kanku Allah ya haɗa ku a ƙasa, to dole ku ba kowa dama wadda ƙasa ta bashi da kuma zamantakewa domin a samu nasarar da ake nema.
To yanzu kusan ana ganin hatta su kansu sauran jam'iyyun suna da 'yan takara masu ƙarfi. Idan muka ɗauki ta kanta babbar jam'iyyar adawa ta PDP, ana ganin ɗan takararta shi ma gogaggen ɗan siyasa ne, kuma sannan shi ma mutum ne wanda yake da ƙarfi, ya yi suna a ciki da wajen Najeriya, wanda ke kuma ya fito a ita kanta kuma jam'iyyar da ake gani ta ma kuma tana da ƙarfi. Musamman wannan lokacin ana ganin ta kanta jam'iyyar irin wato kurakuran da ta yi a ƙasa, wanda ya shafi abubuwan da dinga cewa za ta shawo kan matsalolin da ya shafi sha'anin harkar tsaro ɗin nan da kuma tattalin arziki da yaƙi da cin hancin nan. Ana ganin kamar nasarorin da kuka samu bai kai abin da aka tunanin a samu, a za aka yi tunanin za a samu din ba. To wata jam'iyyar PDP tana ganin za ta yi amfani da wannan damar da kuma ɗan takarar da yake cikinta don ta yi takarar mulki. Sannan kuma akwai wata sabuwar jam'iyya ma wata fito, wato mai kayan marmari, wato NNPP, wata ma ana ganin ta fito da farin jininta da kuma ɗan takarar da ake gani shi ma yana da ƙarfi wanda yake komai yana iya faruwa. Wani irin tsari kake ganin cewa ita jam'iyyar za ta iya fitowa domin ta ga cewa ta yi wannan faɗan da wayannan jam'iyyu su ma suka fito masu ƙarfi?
To alhamdulillah, ai ita jam'iyyar APC tsari tana da shi. Waton kawai da ka faɗi, ɗan takara jam'iyyar waton adawa musamman PDP ɗan takara ne wanda idan dai ba ma irin shi Ahmed Bola Tinubu ba, waton ɗan takara ne wanda yake da ƙarfi kuma yake sananne a ƙasa. Amma samun Ahmed Bola Tinubu a cikin takara, shi kansa ya san cewa jam'iyyar APC ta dage wajen wanda za ta iya waton gogayya da shi.
gogayya
So a wannan mataki na cewa jam'iyyar APC, al'umma sun ga irin rawar da ta taka, sun ga irin nasarori da aka samu. So muna kyauta zaton har yanzu jam'iyyar APC tana da abin da za ta iya gaya ma waton 'yan ƙasa.
A ta ɓangaren tsaro ma?
A sosai muna. Ɓangaren tsaro kawai da kake magana, ai abu ne wanda idan baka ciki baka iya gane menene ma ake a ƙasa. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi iya ƙoƙarin ya ga yadda ƙasar nan ta samu kanta a kwanciyar hankali. Idan ka diba gwamnatin da ta shuɗe, musamman ta Goodluck Jonathan, kusan yankin Borno babu rana da baka samun waton abun har ya dawo a wasu ɓangarori a irin su Kano su abun nan, ana jin tsoron shiga kasuwa ne. Amma idan ka dubi yanzu a hitina ta Boko Haram, waton a sati ko wata za ka je kan da ka ji an ce wai Boko Haram ya kai hari ko ya kai wani abu na wasu wurare. So wannan kuma Abu da ke damun ƙasa, musamman na yanayin waɗannan 'yan ta'adda da suka fito muna a arewacin Najeriya, wato a yanzu tafiyar da ake yi, za ka ga cewa an samu sauƙi bisa ga abubuwan da suke baya. Ille kawai abin da muke ƙara kira su jami'an tsaron nan da shugaban ƙasa ya ƙara ba su yadda, to ya kamata su ƙara tsayawa su taimaki wannan ƙasa.
To Allah ya tabbata mana, kuma Allah ya ba su sa'a da ikon gudanar da hakan.
Amin.
To jama'a masu kallon mu, duka duka iya abubuwan da za mu kamo kenan a cikin tattauna da fashin bakin namu na wannan lokaci. A madadin shi bakon namu ne, wato Alhaji Aliyu Musa Turaki Tafi da Gurku, wanda gaya muku shine shugaban ƙungiyar ci gaban yankin Mararaban Gurku da ke nan cikin jihar Nasarawa, wanda kuma ya kasance tare da mu, wanda gaya muku dama shi ma jigo ne a jam'iyyar APC, wanda kuma muka tattauna batutuwa dama da ya shafi zaɓen fidda gwani da aka kammala da ma shi kanshi yanayin da za a fuskanci zaɓen na 2023 da ke tafe. To Alhaji Ali Tafi da, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To alhamdulillah, na gode.
To duka duka ya abubuwan da za mu kawo kenan. Da haka ne sai kasance tare da sauran wakilan namu, wato Ruqayyah da Aisha, da suka mu sauran ɓangare da shirin na Barka da Safiyan ya kunsa. Da haka nan ni Aminu Dahiru nake kasance tare da su.